Rahmatullah. Jama'a, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin a cikin wannan bidiyon. Wanda a wannan bidiyon zan mana bayani akan yadda za ka iya editing na rubutu da ka yi ko kuma ka tura ma wani a cikin WhatsApp. Ma'ana, kamar ni ne na tura maka wani abu, to sai daga baya na ga ina so in gyara wannan abun. To WhatsApp ya fitar da sabon update akan yadda za ka editing ka tura. Idan ba ku manta ba, a baya na nuna mana wannan hanyar, to amma sai ka yi amfani da wani application ɗin. Sai ka yi copy na rubutun, sannan ka je wani application ɗin ka yi editing ɗin, sannan ka dawo ka goge wancan ka ƙara turawa. To amma wannan sabuwar hanyar duka komai a cikin WhatsApp ɗin za ka yi, sai dai yana da limitation. Limitation ɗin nasa shine iya ƙasa da minti 15. Idan ya haura minti 15, to dole sai dai ka bi wancan hanyar da muka koyar a baya, da yadda sai ka ɗauki rubutun ka kai shi wani application daban, ka yi editing nashi, sannan ka ƙara dawo da shi ka goge wancan. To amma don ganin yadda ake yin wannan, ku biyo mu a cikin bidiyon. Abin da za ku fara yi shine za ku je Play Store ku yi updating na WhatsApp naku. Misali, kamar yanzu za ka zo ka fara shiga Play Store. Idan naka updated one ne, to shikenan kamar na. Amma idan ba updated ba ne, to dole sai ka yi updating nashi. Kawai daga ka zo za ka rubuta WhatsApp. Amma kada ku manta, dole WhatsApp Messenger shine yake da wannan abun nan ɗin. Kun gani, WhatsApp na asali. To kun ga yanzu dole ina buƙatar na ƙara updating, to sai ka danna update. Yauwa, to daga nan sai ka danna alamar open. Bayan ka danna open, yanzu misali zan iya shiga ciki na yi ma wani magana. Bayan na masa magana, kamar yanzu misali, yanzu wannan sai in ce masa salam, ko kuma in ce masa ya kake. Kun gani? Kun gani, na ce masa ya kake. To amma yanzu idan ina so na yi editing ɗin wannan ya kake ɗin, sai ka zo ka danna kan rubutun. Kun gan shi haka? Bayan ka danna kan rubutun, sai ka danna waɗannan ɗigon guda uku na sama daga gefe. Za ku ga alamar inda aka rubuta edit. Kun ga abin da na fara rubuta, ya kake. To yanzu zai ban dama in goge shi, sai in sa misali ya kasuwa. To yanzu ya kaken ya ɓace, amma yanzu ya dawo mai ya kasuwa. To wannan ita ce fikira da kamfanin WhatsApp ya fitar kwanan nan wadda bata daɗe ba. Don haka yanzu baka buƙatar sai ka goge rubutu sannan ka ƙara turawa, in dai ya bai kai ƙasa, bai wuce minti 15 ba. To wannan ita ce cikakkiyar hanyar da zaka iya editing na kowane irin rubutu a WhatsApp.